Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa, nan kuma ƙasar Jamus ce, ko in ce masu bincike na kimiyya na ƙasar Jamus sun gano wani magani wanda yake da sinadari na antibody, ma'ana wanda yake kasancewa yake ƙarfafar garkuwar jikin ɗan adam daga ƙwayoyin cuta masu rayuwa a cikinta ko waɗanda za su shigo, wanda ake kira wato 04A06. Wannan magani yana taimakawa wurin neutralizing 80% of HIV variant, ma'ana yana iya taimakawa wurin wato inganta ƙwayoyin ko kuma inganta ko kuma sabunta ƙwayoyin halittun jini da kuma ba su inganci ta yadda zai zama ƙwayoyin halittun ciwon bai zama ya lalata su ba da kaso 98% cikin 100. Abin nufi, idan aka yi amfani da wannan magani ya shiga cikin jini, zai iya kashe ƙwayoyin cutar ko virus ɗin HIV da kaso 98 cikin 100. Sannan kuma zai taimaki jikin ya kare shi daga nan gaba kamuwa da ciwon, ma'ana ko da ciwon ya shiga jikin mutum, zai kasance akwai kariya yadda kamar ba zai iya shiga cikin jini har ya iya illata shi ba. Zai zama cewa ƙwayoyin halittun jikinsa za su samu cikakken ƙarfi da za su iya yaƙar wannan ciwo wanda ake ce da shi ciwon ƙanjamau. To wannan ciwo, ko in ce wannan magunguna, duka suna fitowa ne a daidai lokacin da suka fahimci cewa kasuwarsu ta ƙare. Kasuwar da suka saba ci na cutar da al'umma, su ƙirƙiro ciwo sai al'umma sun galabaita, sannan su kawo maganin kwantar da ciwon a ta rayuwa da shi, su zama mutane sun maimai da su ATM, suna zarar kuɗaɗe a jikin mutane. To suna kallon wannan kasuwa ta ƙare saboda scientists, ma'ana masana kimiyya mafiya ƙarfi, yanzu sun taso daga ƙasar wato Rasha, daga ƙasar China, daga ƙasar Iran. Kullum fito da magunguna ake. Wannan maganin na HIV tuni wato Rasha ta yi ƙoƙari tana ta gwaje-gwaje ƙoƙarin fito da shi. Ita ma wato China tana ta ƙoƙari ta ga cewa ta fito da shi, wanda dukansu suna kan abin da ake ce shi trial, ana kan gwaje-gwaje akan jikin ɗan adam da sauransu. To ganin kada a cin musu, kada ya kasance already suna da bincike ko leƙen asirin ganin cewa China ta fito da shi, Rasha ta fito da shi, to in ta fito da shi kuma zai kasance wanda suke da shi nasu ya zama sun yi asararsa, kuma kasuwar ƙirƙirar ciwo ta fara ƙarewa. Shi yasa suka yi ƙoƙarin fito da wannan da wuri don ya zama ya rigayi wancan zuwa kasuwa, saboda ya maza maza kada su yi asarar kuɗaɗe da suka kashe na bincike, duk da su suka ƙirƙiri cutar, to amma ya zama sun yi ƙoƙari, dama suna ƙirƙirar ciwo ne da kuma magani da sauransu. Kar ku manta USAID ce take samar da magungunan tallafin ƙwayoyin cuta, ya kasance ta daina bayarwa, kuma dama wannan hanyar ake bi a hukunta shugabannin ƙasashen duniya. To wannan wato kashe USAID da aka yi ko kuma kulle USAID da aka yi ya sa dole mutanen duniya su koma kuma su fara binciken ragowar wani magani ne. Kuma zuwa yanzu a tuni manyan mutane na duniya sun fara zuwa ƙasashen China da Rasha suna fa karɓar magunguna na ƙanjamau ɗin suna samun lafiya. To ganin wannan bai fito ba yadda zai zama na duniya ne, to kuma kada abin ya zo ya ƙwace ta haka. Yasa suka fito da su ma bari su ɗauko maganin da kawai gwanda ma a kashe ciwon a fasa, tun da dai abin ya zo ƙarshe to a fasa, wanda su fito da maganin su ɗan ci kasuwar maganin kafin dai ya zama wato na Canan da na kuma na Rashan ya bazu ko ina. Ko yanzu za mu yi wa Allah godiya, yanzu haka in ku manta ba za ku ƙirƙirar cutuka sun yi sauƙi. Kwanaki sun ƙirƙiri wani ciwo na ƙyandar biri ake ce ko ƙyandar birai, irin wannan ciwon ne mai ƙuraje. Suna ƙirƙirar ciwon sai ga Iran nan take Iran ta ce ta samo maganinsa. Kan ka ce me sun janye ciwon, saboda kar su zama sun sha wahala sun ƙaƙaro ciwo kuma ya zama ba su ne za su mori maganin ba, ba su za su mori arzikin da ake samu na maganin ba, kuma ya kasance sun saki maganin su ₦100, Iran ta sako maganin ₦10, ya zama cewa kuma natan ya fi inganci. To a hankali a hankali duniya za ta fara wato sauka daga kan layin su tana komawa kan wancan layi. Wannan dai shine dalilai da yasa aka sa Iran din a gaba da tunanin cewa dolen dolen dole sai an kama ta maganar nukiliya, magana duk wannan zancen technology ta ne ya fi ƙarfin su, don suna cewa Technologyn Iran wato haɗari ne, barazana ne ga zaman lafiyan duniya. Ko jiya nan sun yi magana akan technology ɗinta akan maganar wato leƙen asiri. Ingila ta ce leƙen asirin da Iran take masa ta yi yawa, babu wani lungu da saƙo da ba sa shiga suna gane masu sirrinsu. Saboda haka gaskiyar magana duniya ta haɗu, a haɗu kan Iran a gaya za a ga an ga bayanta, saboda masifa ce ita a wurinsu. Komai nasu hangawa take, ta fi kowa hacking yanzu a duniya. Ƙasa biyu yanzu a duniya babu wanda ya fi su hacking, babu wanda ya fi su kutsawa cikin wato na'urori su keta su ga tsaro, irin su ne ƙasar Iran da kuma ƙasar China. Wayannan ƙasashen guda biyu wallahi haɗarin su yayi yawa a cikin sha'anin Turawa da Amurka, yadda suke shiga ƙasashen su, suke shiga gurare gurare na sirri, suna zukar musu bayanai, suna kwatar sirrin, suna wato yi musu kutse, wanda kuma wannan abin yana damun su ƙwarai da gaske. Yasa suke ƙoƙarin su fake da maganar nukiliya su zo su yaƙi ƙasar, kuma dai yanzu gashi abu ya ƙi yiwuwa.